قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور للكل.
على رسول الله. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الخطأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 1 ga watan 9 Septemba 2023. Muna wannan masallaci na Ibn Taymiyyah cikin garin Zaria, jihar mu ta Kaduna, a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna ci gaba da karatunmu na tafsirin cikin Suratul Baqara. Makon da ya wuce mun karanta aya ta 204, 104 ne ko 204? 204 zuwa da 7. Mun bayanin ma'anar ayar, za a sake karanta ta mu ji abin da Sheikh Ahmad Shakir ya bayani game da waɗannan ayoyi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه، ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رءوف بالعباد.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waɗannan ayoyi mun yi bayanin su, suna bayyana mana siffa ta munafukai da zindiƙai da duk wanda baya yi don Allah. A baki zai nuna soyayya ga addinin Musulunci da musulmi, amma a zuciya ya fi kafiri ƙiyayya da Musulunci. Don haka in ya bayyana shi mai son Allah da manzo ne, in ya juya baya ya fi kowa ɓarna a doron ƙasa. Ba abin da baya yi na tsiya da yaudara da makirci da kutungwila game da ɓata addini. Kuma ire-iren su Alƙur'ani, waɗannan ayoyi sun nuna mana sun fi kowa girman kai. Duk wa'azin da ake masu sai ya ƙara musu girman kai akan girman kai, ba za su saurara ba. A Gefe guda akwai muminai masu gaskiyar imani, waɗanda rayuwarsu da dukiyarsu sukan sai da ita domin neman yardan Allah jalla jalaluhu. Allah ya ce a gaya masu sun dace, domin Allah mai jin ƙai ne, mai rahama ne, mai tausaya wa bayansa ne. Sheikh Ahmad Shakir ya ce ƙala Suddi nazalat fil Akhnas bin Shariq as-Saqafi. Waɗannan ayoyi sun sauka akan lalatar da Akhnas ɗan Shariq as-Saqafi ya yi wa musulunci, alhanin yin makansa ne. Ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa azhara al-islama. Ya yi tattaki ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana musulunci, ya nuna shi musulmi ne. Wa fi batinihi khilafu dhalik, amma abin da ke zuciyarsa akasin abin da ya furci ne. Wannan shine tsantsagwaron madaran munafunci. Kana magana da mutum yana nuna maka fari, alhalin zuciyarsa baka ce. Mai wannan bai cin nasara a rayuwa, kuma yana shan azaba gobe kiyama. Mu kiyaye munafunci. Wa an Ibn Abbas, riwaya ta zo daga dan Abbas, annaha nuzilat fi nafarin min almunafiqina, cewa ayoyin sun sauka ga wasu al'umman munafikai ne. Takallamu fi Khubayb wa ashabihi alladhina qutilu bil raji'i wa abuhu. Sun yi munanan zantuttuka game da musulunci da wani bawan Allah Khubayb da abokansa waɗanda aka kashe su a maje, sai suka aibanta su, suka walakanta su, wasu suka jama kansu ga irin taron kaza kaza kaza, shirgin taurin kan tsiya. Muminin za ka gaya wa haka, wanda ya sai da rayuwarsa da dukiyarsa ibtiga a mardatillah? Da wancan ruwaya na Suddi da wannan ruwaya na Ibn Abbas, duka Imamu Tabari ya ruwaito su. Wakila, magana da fassara ko bayani na uku, bal zalika amun, wannan aya sun haɗa kowa da kowa, fil munafiqina kullihim, bata bar wani munafiki ba, wa fil mu'minina kullihim, kuma bata bar mu'minai ba. In mu'mini ya ɗabi'a ya shiga ciki shi ma. Wa hadha qawlu alladhina wa hadha qawlu Qatada wa Mujahid wa Rabi' bin Anas wa ghayr wahidin. Waɗannan bayan Allah tabi'ai ne, da abin da su kuma suka fasara kenan. Ya ce wa huwa sahih, wannan kuma fasara ita ce ingantatta. Wanda duk ya taka wannan tsani to da shi ake yi, kowaye shi. Allah ka kare mu. Wa amma qawluhu wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, fa qara'ahu Ibn Mahis, فقرأه ابن محيصن ويشهد الله بدلا من ويشهد الله بفتح اللاء. Wancan wa yushhidu bi dhammil ya'i ko wannan bi fathil ya'i, wa yashhadu Allah. Idan Allahu al-fa'il, wa yushhidu Allah, الفاعل ضمير مستتر تقديره هو.
An gane? Shi mai magana munafikin kenan, yana shaida wa Allah, yana sanar da Allah shi mai gaskiya ne a imanin shi a wancan kenan. Wa yushhidu Allah, Allah ya san ƙarya yake yi kenan. Bambancin wancan jama'a da wannan kenan. Bi fathil ya'i wa dhammil jalala. Lafzul jalala Allah, sai ka ce Allah, shine dhammul jalala. Ala ma fi qalbihi, wa ma'anaha, ma'anar sai ta zama anna hadha, wannan munafiki, wa in azhara lakum al-hiyal, duk da ya bayyana muku irin yaudare-yaudaren shi, lakin Allah ya'lamu min qalbihi al-qabih, sai dai Allah yana sane ba abin da ke zuciyarsa sai muguwan aniya. Ka qaulihi ta'ala: idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Idan munafikai suka zo gare ka wajenka, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sukan ce wallahi mun shaida, mun yadda, innaka la rasulullah, lallai manzon Allah kake na gaskiya. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasul. Dama Allah ya san kai manzon shi ne, ko su faɗi ko ba su faɗi. Amma a gaya musu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya sani, ya shaida, ilmul yaqin, munafikai abin da suke faɗi ƙarya suke. Kunyata su ce wannan yana daidai da waccan aya. Malam ya ce wa qira'atul jamhur bi dhammil ya'i. Qira'a na mafi yawan makaranta Alqur'ani ana ma ya damma ne, wa nasbil jalala, ay ma sunan Allah fatahi, wasali sama. Shi yasa Alqur'ani ka haka za ka gani. An gani? Wa yushhidu Allah maimakon wa yashhadu Allah. Qira'a na jamhur bi dhammil ya'i wa nasbil jalala. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, sai ma'anan ya zama annahu yuzhiru lin-nasi al-islama, yana bayyana wa mutane ya miƙa wuya, ya shiga addinin Musulunci. Wa yubarizu Allah bima fi qalbihi min al-kufri wan nifaq, amma yana fito na fito ga Allah da abin da ke cikin zuciyarsa na kafirci da munafunci. Ka qaulihi ta'ala. Wannan fassarar kuma da dammi na ya'un da fatha na lafzul jalala yana daidai da aya ta 108, Suratul Nisa. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah. Allah, mutane za ka iya ɓoye musu abin da kake yi. Ka isa ka ɓoye ma Allah? Ka isa? Kai awa. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ko da ido kai yaudara, wanda kai ma bai gane ba, to Allah yana sani. Ko mugun kallo kai, Allah yana sani. To ba abin da kai da ido ba, abin da ke zuciyarka Allah ya fi ka sani. Jalla jalaluhu. هذا معنى ما رواه Ibn Ishaq an Ibn Abbas. Wannan ma'anar shi ne wanda Ibn Ishaq ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. وقيل معناه أنه إذا أظهر للناس الإسلام حلف وأشهد الله له. Idan ya zo ya bayyana da musulunci gaban mutane, sai ya ta rantsa, billahi lazi mu mun yadda, wallahi tallahi mun imani. Ya rinka rantsuwa da Allah ga waɗanda yake nuna masa shi mai imani ne. Anna alladhi fi qalbihi muwafiqun lil lisani, cewa abin da ke zuciyarsa shine yake faɗi. Wa hadha ma'ana sahihun, wannan ma'anan daidai ne, haka yake. Wa qala huwa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Wannan bawan Allah shi ma wannan fasaran yayi. Wa ikhtara Ibn Jarir. Ibn Jarir ya ce shi ya fi fahimtar wannan fassara da muka yi yanzu. Wa azahu ila Ibn Abbas, kuma ya jingina shi zuwa ga dan Abbas. Wa hakahu an Mujahid, kuma ya rawaito shi daga almajin dan Abbas, al-Imam Mujahid. Wallahu a'lam. Wa qawluhu wa huwa alad al-khisam. Al-alad fi al-lugha al-a'waj, wato mafi tsanani, kankatacce wajen husuma. Duk abin da ka gaya masa, ko ta fi rana bayyana, ba zai yadda ba. Allah ka raba mu da daƙiƙi. Kamar yadda Allah ne ya faɗi a aya ta 97, Suratu Maryam: wa tunzira bihi qauman ludda, ay qawaja. Da Alƙur'ani an saukan ka yi gargaɗi makankatattun mutane. Idan ludda luddi ne na ne mustaqimina, qauman ludda ay ghayr mustaqimina, ba su san istiqama ba. Allah shi kare mu. Wa hakaza al-munafiq fi hali khusumati. Haka nan munafiki lokacin da yake jayayya da gaskiya, ya karribu, yakan gangara ƙarya da gangan, wa yazwaru anil haqqi, kuma ya kauce ma gaskiya, ya zur, wala yastaqimu ma'ahu, bai taɓa tafiya ya miƙe tare da gaskiya. Bal yaftari, kagan ƙarya yake, wa yafjur, ya fajirci. Kama thabata fi sahihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: ayatul munafiqi thalath, idha hadatha kadhaba, wa idha ahada ghadara, wa idha khasama fajar. Alamomi uku na munafiki, alamomin munafiki guda uku ne. Kadhaba, in ya buɗe baki zai magana sai ya shara ƙarya. Wannan alama ce ta munafiki. Duk wanda kuka ji shi yana ƙarya, to kaga alaman munafiki. Dan ƙarya sana'an yau da ƙin Allah, kuma wannan shi ke sa mutum a hanyar jahannama har ya shige ta. Duk wanda yake ƙarya, yake tsare ta ƙarya, za a rubuta shi tataccen cikakken maƙaryaci. Daga nan sai ya shiga tsinuwa daga Allah, la'anatullahi alal kazibin. Wa idza ahada ghadara, in yi alkawali sai ya yaudara, bai cika alkawari. Ina masallaci ko makaranta ko wani aikin alkhairi, ya ce ya ba da miliyan, ba je sau miliyan dozin ɗaya, ƙwandala ba ta fito ba. Har ku gaji, kun kashe lokacinku, kun ƙona manku, kun gayi nan dai ya cutar da ku. Mayaudari. Wa idza khasama fajar, idan taku ta haɗa ku da shi sai ya yi fajirci, gaba har kiyama.
Ai ni da kai har gobe kiyama ba ga maciji, ba yafiya, ba kaza, ba kaza. Munafiki. Imam Bukhari ya rawaito daga Aisha tarfa'u, tana jingina zancen zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Inna abghada ar-rijali ila Allah al-aladul khasm." Wanda ya fi Allah ya fi tsananin ƙin shi, mai tsananin gaba da husuma. Jaki kenan sai da sanda. Allah ka kare mu. Wa qawluhu: "Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad." Malam ya ce, ai huwa a'wajil maqal, zancen shi duka kwana ne, ba za ka ji magana da ƙin Allah, kuma wannan shi ke sa mutum a hanyar jahannama har ya shige ta. Duk wanda yake ƙarya, yake tsare ta ƙarya, za a rubuta shi tataccen cikakken maƙaryaci. Daga nan sai ya shiga tsinuwa daga Allah, la'anatullahi alal kazibin. Wa idza ahada ghadara, in yi alkawali sai ya yaudara, bai cika alkawali. Gina masallaci ko makaranta ko wani aikin alkhairi, ya ce ya ba da miliyan, ba je sau miliyan dozin ɗaya, ƙwandala ba ta fito ba. Har ku gaji, kun kashe lokacinku, kun ƙona manku, kun gayi nan dai ya cutar da ku, mayaudari. Wa idza khasama fajar, idan taku ta haɗa ku da shi sai ya yi fajirci, gaba har kiyama. Ai ni da kai har gobe kiyama ba ga maciji, ba yafiya, ba kaza, ba kaza. Munafiki. Imam Bukhari ya rawaito daga Aisha tarfa'u, tana jingina zancen zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Inna abghada ar-rijali ila Allah al-aladul khasm." Wanda ya fi Allah ya fi tsananin ƙin shi, mai tsananin gaba da husuma. Jaki kenan sai da sanda. Allah ka kare mu. Wa qawluhu: "Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad." Malam ya ce, ai huwa a'wajil maqal, zancen shi duka kwana ne, ba za ka ji magana. Kalman as-sa'yu cikin ayan wa idza tawalla sa'a la yaqani masha bi sur'a, لأن أصل السعي أن تمشي بسرعة، بل سعى a nan qasada, ma'anarsa qasada, kama qala ikhbaran an fir'auna: thumma adbara yas'a, ay yaqsid. Fa hashara fanada, ya tara mutane, fadawa, sojoji, wazirai, gama gari, ya yi yekuwa. Faƙala: "Ana rabbukum al'a'la." La'anannan ya ce wai shine ubangijinsu mafi ɗaukaka. Fa akhazahu Allah, sai Allah ya kai mashi kamun ƙarfi, akhaza azizun muqtadir, nakala al-akhirata, Sakamakon kalmarsa ta ƙarshe wal'ula da ta farko. A ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da abin bauta ba in ba ni ba. Yazo ya ce ana rabbukumul a'la, kaga al-akhiratu wal ula. To tunda yayi iddi'a'in uluhiyya, yayi za'amu na rububiyya, fa akhazahu Allah, sai Allah ya kai mishi kamun ƙarfi, ya karya kashin baya. Shine fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yammi wa huwa mulim. Muka kama shi da rundunarsa, muka jefa shi a teku saboda ya aikata abin da muke zarginsa. Ya ilahi, ya ilahi. Wa huwa mulim, ay jaa bima yulamu alayhi. Wallahu musta'an. To wannan ya sa nan ma'ana yaqsidu. Inna fi dhalika la'ibra liman yakhsha, liman yakhsha. Cikin wannan aya ta Nazi'at akwai abin lura ga masu tsoron Allah. Domin ka dubi Fir'auna da ɗagawarsa da cika bakinsa da fankamansa da da'awan abin da bayi da shi, ya taƙammasu qamisan la yanbaghi lahu, da yadda Allah ya walakanta shi, ya ishe ka imani. Ka ɗau hannu ka gane karatu. Haka Allah ta'ala ya ce cikin suratul Jumu'a ayata ta 9: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Ya waɗanda kuka yi imani, idan an kira sallah ranar Juma'a, to ku nufi inda aka yi ambatan Allah nan. Nan ku nufa ne, ba sa'ayu za ku yi ba, domin sa'ayu ba tafiya ba ne, gudu gudu ne. Ay uqsidu wa amadu nawina bi dhalika salatal jumu'a. Ku nufi inda masallacin da ake kira, ku kudinta can kuka nufa, kuna masu niyan za ku je ku yi sallar Juma'a. Me yasa? Fa inna sa'yal hissiyya ila salati manhiyun, domin sauri zab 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 za ka je sallah an hana ka. Manhiyun anhu bis sunnatin nabawiyya, sahihiyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hana mu. Yana cewa alaihi salatu wassalam: idza ataytum as-salata fala ta'tuha wa antum tas'aun, wa atuha wa alaykum as-sakinatu wal waqar. Idan za ku je sallah, kaji an kira sallah ko an tada iqama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala ta'tuha wa antum tas'auna, kada ku tafi zab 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 kamar za ku ruga da gudu. Sa'ayu a nan kenan, sa'ayu a nan kenan. Wa atuha wa alaikum as-sakina wal waqar, ku je cikin nasuwan gaɓuɓɓa da na zukata. Wani sai ya zo a guje wai liman ya ruku, ka ji wai numfashi yake yi ko kabbara, ka rasa tantancewa. Wasu yana tsoron kar ta wuce mashi. To ka saba ma sunna, ka yi watsi da falala mai yawa. Ka zo in tahiya ka samu, Fabiha wa ni'ma, matukan ka bi sunna wajen tahowarka. Wannan hadisi Sahihu Muslim. Fa hadha munafiq, shi irin wannan munafiki, laysa lahu himmatun illa al-fasad fil ard, bai da wata manufa inda ƙoƙarinsa yake yi ɓanna a ƙasar Allah, nan ya fi wayo. Wa idrakul hars, ya dammara amfanin gona. Wa huwa mahallu nama'i zuru'i wa thimari wan nasl, wato inda amfanin gona ke haɓaka a samu ‘ya'yan itatuwa da hatsi, daga nan kuma a samu zuriya ɗayyiba. Domin ba abinci, yunwa ta rarike ka, ka kula babiya? Eh, in baka kula babiya ba, ko shekara nawa ne ta yi ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma gwagware maza da mata wanda ba su samu daman aure ba, a yawaita azumi, fa innahu lahu wija, yana kashe sha'awa. Sai an ci an ƙoshi sannan ake samun ƙwari. In ba haka ba, sai ka ja ma kanka bala'i ko ka kashe ɗan mutane. Allah ya sauke. Wa huwa nitajil hayawanatil ladina la qiwama lin-nasi illa bihima, shine sakamako wanda ake samu na halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, wanda ɗan adam ba zai tsayu ya rayu ba in ba da su ba. Kun san Allah ya yi mana wata baiwa guda uku. Duk wanda ya fi mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, sai Allah ya riƙe mai bi masa, sai a ɗan sama ɗan adam ‘yar fawa a kai, mai bi masa sai a ɗan ƙara ma ɗan adam fawa kaɗan. Abin da ya fi komi mahimmanci a rayuwar ɗan adam, numfashi. Sai Allah ya ce, na sake shi, kowa ya sha ba kwandala, ba kwandala. Ko iskan da kake shaƙa biya kake. To minti 5 in ka daina, in ba wani ikon Allah ba, kana lahira. In ka fita, kakka gwada a gabana, ka gwada in ka fita kai kadai, kaga za ka iya dauriya na minti 1 kacal, ka liƙe hanci da baki kada iska ya shiga. Minti 1 kaga za ka iya. Za ka gane hikima da baiwa da rahaman Allah. Sai ya ce, to ba na siyarwa ba ne, ba na siyarwa ba ne. Yadda shugaban ƙasa zai shaƙa, haka mai kwasan shadda zai shaƙa. To sai yaya kuma? Kai yanzu da iska na sayarwa ne, da talakawa mun mutu tuntuni, da mun mutu. Dan wani in ya tattara ya jibge, sai ce duk shaƙa ɗaya 100,000. Na gaya maka. Mai bi masu shine ruwa. Ruwa. Mafi yawan mulkin shi Allah ya ƙwace. Don haka in ka ce ka tada na fiyo watanka ko faro, to sai Allah ya sauko da na sama. Wa anzalna minas sama'i tahura. In na sama ya ɗauke za ka yi lalata, sai ya haƙa rijiya. Kaga da aka ba ɗan adam ɗan hannu a ciki, duk sanda ya samu dama sai ya gallaza ma mutane.
In aka yi wuyan ruwa sai ka ji sun ɗaga farashin galan. Kowane jan da kake saye 50 zai su ce 70 ko 80. Ɗan adam zai ɗan yi sana'a ya sa kofi ɗaya a kwalba sai ce ₦100. Da ruwan sama ya fi shi amfani. Dan Allah ya kira shi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wannan koki da har chemical ya sa a ciki. To kaga ruwa shi ke bin iska a jikin ɗan adam. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Shi yasa kake ganin in ruwan jikin mutum na fita cikin awa ɗaya sai ya zama kwahangwal. Malam, ka dubi fuskan nan ya baka tsoro. Itaciya ruwan jikinta na ƙonewa sai ka ga ta bushe, ba ta da amfani wani. To shi ma Allah ya ce to ban sakan muku duka ba. Dan shi na uku ne, sai Allah ya riƙe sassa ya sakan ma ɗan adam wasu sashi. Shi yasa ka ga yanzu a gonanka, in ba ku sani ba, mu manoma ne, ɗan kai ƙananan manoma. A gonanka za a bi ka mafi ƙaranci buhun shinkafa in ka daɗe 31 ne, 31,000. Samfari mai ɓawo, mai ɓawo. Kuma akwai jakadu da suke bi saboda shaƙiya ana yunwa, ta ce a siyo tireloli za ta je ta raba ma mutanen ta 'yan kudu. Kila wasu ba su sani ba. Ba san ta tashi, ta tashi kwanan nan.
Da 300.
Wata kalan ba akwai ta 3,000 tiyan shinkafa ta tashi. Daga kudu fa aka turo a saya tireloli a kai, za ta kai ma ɗan uwan. Ku bi a hankali za ku san wace ce. You have to be count. Abin da ke aukuwa kenan, amma mu mutanen mu ga uwa na 'yan kamfanonin da muke da su suna neman shinkafa saboda an ba su kwangilan kaiwa. Shi yasa ta yi gwamnan tashin gwamnan zabi. Wallahu musta'an. Wallahu musta'an. Allah ka kare mu. Allah ka kiyaye mu. Wallahu la yuhibbul fasad. Ay la yuhibbu man hadhihi sifatuhu. Mai wannan sifan Allah baya san shi. Wala man yasdiru minhu dhalika. Haka duk wanda irin wannan aikin yake faruwa daga wajen shi, Allah baya san shi. Wa qawluhu: wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ism. In aka ce ka ji tsoron Allah, kuɗin ko mulkin da yake da shi sai ya ƙara masa girman kai. Idza wu'iza hadha al-fajir fi maqalihi wa fi'alihi, wannan fajiri in aka yi mashi wa'azi ya daina irin wannan zartattuka ba kyau, ya daina irin wannan ayyuka ba daidai ne ba. Wa qila lahu ittaqillah, aka ce ka ji tsoron Allah wani, wanza'a an qawlika wa fi'lik, daina zancen da kake, bana aikin da kake, warji' ila al-haqq, komo ma gaskiya. Imtana wa aba, sai ya ƙi, ya bijire. Wa akhadhathu al-hamiyya, kishin kamar shi sai ta kwashe shi. Kai awa mai kashi a ciki, mai majina a hanci, mai fitsari. Inda Allah zai hana ka fitsari na kwana 7 ɗan kesan ba sai kai ta tsandara ihu. Allah kuwa. Na? To awa 10. Masana sun ce awa 10. Ba kwana ba ma, ba yini ba. Awa 10 kacal, ko rabin kwana ɗaya ba a yi ba.
Ya ta tsanta mai ihu. Sannan ka ce wai kai ka isa, ka isa ne. Wal ghadab bil ismi, sannan sai ka ga kuma shi saboda sabo da sabon Allah. Ai bisa babi mashtamala alaihi min al-athami, saboda dukkan rayuwarsa ba abin da ya cika ta da ita sai zunubai. Atham jam'u ismin. Wa hadhihi al-aya shabihatun bi qawlihi ta'ala, tana kama da ayar da Allah ta'ala yake faɗi cikin suratul Hajj: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. Idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu, da ka dubi kafirai sai ka ga wani irin ƙiyayyen abin da aka gaya musu ta bayyana a fuskansu kawai. Nan da nan za ka ga fuskan kamar an doki, an dudduki tsohuwar gawa da ruwa, ko ina ya mokaɗe kan kesan ma. Yakaduna yasdun, kamar za su kai farmaki su auka, billazina yatluna alaihim, ga waɗanda ke karanta masu ayoyin Allah. Wa billazina yatluna alaihim ayatina, waɗanda na karanta masu ayoyin. Kul, ka gaya musu, afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum, bari na gaya muku mafi sharrin halin da kuke shiga in kun ji ayoyin Allah. Annar, wuta jahannama ce. Da duk wanda aka sa shi a wuta, ko da tsome aka yi masa, wallahi an gama da shi, asara ta gan shi, bala'i rigi-rigi, fitina ba sallama. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. وعدها الله الذين كفروا, Allah ya alkawali ma waɗanda suka kafirta, sai dai in sun tuba. In ba su tuba ba, wallahi sai sun shiga jahannama. Wa bi'sal masir, tir da makoman bawa ya zan gidan wuta. ولهذا قال في هذه الآية, dan haka ma a wannan aya ya ce fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Wallahi jahannama ta ishe shi tun da makwanci, a ce shimfiɗa jahannama ce. Ai hiya kafiyatuhu, ta isa shi, ta wadace shi. Kafiyatuhu uqubatan fi zalika, ta ishe shi ta zan an masa uquba a wannan lamari. Gabar da Allah ke cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, a cikin al'umma akwai wanda yake sai da rayuwarsa don neman yardan Allah. Allahumma ja'alna minhu. Lamma akhbara anil munafiqina bi sifatihim al-dhamima, sanda Allah ya bayyana mana, ya ba mu bayanin munafikai da sifofinsu na tar, zakara sifatil mu'minina al-hamida, sai ya ambaci sifofin mu'minai na madalla. Faqala wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Tabbas cikin jama'a akwai mai sai da rayuwarsa don neman yardan Allah. Muminai kenan.
Duk mumini da mumina Allah ya sayi rayuwarsu da dukiyarsu, kamar yadda ayan Furqan take cewa: inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi fit tawrati wal injili wal furqan wa ma haqqan fit tawrati wal injili wal furqan wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi Allah. To wannan yana nuna mana ɗabi'an muminai da imani. Shi mumini duk inda yake kayan shi na Allah, ya riga ya miƙa ya sayar ma Allah, kuma Allah ya yi alkawalin biya da gidan aljanna. Ashe ba mamaki ba ne a cewa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Qala Ibn Abbas wa Anas wa Sa'id bin Musayyib wa jama'a nazala fi Suhaib bin Sinan ar-Rumi. Waɗannan sahabbai da manya-manyan tabi'ai sun ce ayat ta sauka ga Suhaibu dan Sinan, mutumin Rum, mumini na Allah. Wa zalika annahu lamma aslama bi Makkah. Abin da ya faru lokacin da ya musulunta yana Makka, wa arada al-hijrata, ya yi ƙudiri ya ɗaura ɗamara zai yi hijira zuwa Madina, tunda annabi ya yi hijira sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce duk musulmin kirki ya yi hijira. Mana'ahun nasu an yuhajira bimali, sai kafiran Makka suka ce kawai ƙaryanka, ka zo ka yi kuɗi za ka kwashe ka tafi da shi, ba ka isa ba. Wa in ahabba an yatajarrada minhu wa yuhajir fa'ala. Ce in ko ka yadda duk dukiyarka za ka batta a nan, ka tafi sallan ka zika, shikenan kai haka. Faqalu lahu, suka ce masa rabihal bai'u. Faqat na yi tsallake. Fata khallasa minhum, sai ce dan dukiya ba zan je in haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to na tsane kaina ban dukiya. Ta khallasa ke. Wa atahum malahu, ya ce duk ku kwashe dukiya, ni zan tafi da imani. Fa anzalallahu fihi hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya game da al'amarinsa. Kaga ya daɗa masa tashrifan wa taqdiran wa ihtiraman. فتلقاه عمر بن الخطاب وجماعة إلى طرف الحرة. Umar dan Khattab da wasu jama'a na sahabbai suka haɗu da shi a gefen gari. Faqalu lahu rabihal bai, rabihal bai, kasuwancin ka yayi riba, ba mu ga ɗan kasuwa kamar ka ba. Faqala wa antum fala akhsara Allahu tijaratakum. Ce kuma ina fatan kasuwancinku ya yi riba, kada Allah ya sanya tasgaro a kasuwancinku. Wa ma za me kuke nufi da yin wannan kuna gaya mun haka? Shi bai sani ba. Su kuma suna da wani ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbaru, sai suka kwashe bayani suka yi masa anna Allah anzala fihi hadhihi al-aya, cewa Allah ya saukar masa da ayan nan game da al'amarinsa. Allah ya yi ma manzansa bayanin abin da ya auku. Wanga Wannan gaban yana nuna mana abubuwa da yawa, amma bari in faɗi masu mahimmanci guda biyu, duka mahimmai. Na ɗaya, duk abin da ka yi don Allah, ba don wani ba, ba don neman suna ba, Allah zai ansa kuma zai bayyana. Ba shi bai fito ya faɗi ba, Allah ya saukar da aya ya bayyana, saboda ya yi danwa dan shi. Ku kiyaye riya, mu kiyaye riya. Duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Wanda riba kafa ya samu, babban riba ya haɗu da ita insha Allah. Na biyu, mu kiyaye hassada. Kada ka ga ni'ima ko fadla a jikin ɗan uwanka ko tare da ɗan uwanka ka yi ƙwaɓa. Ku dubi yadda Umar ɗan Khattab shi da wasu jama'a cikin sahabbai suka tari bawan Allah nan suna mashi bishara, kasuwanci ta yi kyau, kasuwanci ya yi kyau, kasuwanci ya yi kyau. Amma kai kuna sallah da mutum, daidai da tagiya hula in ya sa mai kyau sai ka ji wani abu ya tsaya maka a wuya kit. To mutu bi gaizikun. To ba hasada ya hana da yawa imani ba. Allah ce man kana yazunnu an lan yansurahu Allah falyamdud bi hablin min as-sama. Duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki manzansa ba, to ƙaryarsa ta sha ƙarya. Ya sa igiya ta sama, ya sagala kansa, ya rataye hangin nan kanshi. An gane ku? Ka guntula makan. Fal yanzu hal yuzhibanna kaiduhu ma yajizu. Wannan ƙiyayyen naka da makircin naka da hasadar taka da yanda ka kumbura, fashe ka fashen ka ga abin da yake bakanta maka rai zai kushe, sai dai ƙari ma, sai ƙari. Gamji kenan, sara da sassaƙa ƙara maka yalwa yake. Na'am. Wa yurwa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala lahu: rabiha al-bay' Suhaib, rabiha al-bay' Suhaib. Suhaib, kasuwanci yayi riba, an ci nasara, an dace, kamar yadda yake cikin Musnad. Wa rawa Ibn Mardawayh an Abi Uthman an-Nahdi an Suhaib qala: lamma aradtu al-hijra, lokacin, inji Suhaibu da kanshi yake ba da labari na, lokacin da na yi niyyar zan hijira min Makkata ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Makka in koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Madina kenan. Qalat li Quraish, sai Quraishawa suka ce, kun san ismul jins kana iya bashi damiri na mata a fi'ilin shi, kana iya bashi damiri na maza. A ce qala Quraish, qalat Quraish, ko qalat ma afsa. Shi yasa ka ji ta'ala ya ce qalatil a'rabu amanna, bai ce qala al-a'rabu ba, qalatil a'rabu amanna. Tayyib. Ya Suhaib, qadimta ilaina wala mala lak wa takhruju anta wa maluk, wallahi la yakunu dhalika abada.
Shawa suka tare shi, ce kai Suhaib, ka zo ƙasanmu ba ka da komai, ba ka da dukiya, yanzu kuma da kai da dukiyan da ka tattara na ƙasanmu ka ce za ka fita da ita, ba zai yiwu ba. Wallahi la yakunu zalika abada. Ƙaryanka ta sha ƙarya, ba zai yiwu ba. Qultu lahum, sai na ce da su, ara'aytum in dafa'tu ilaykum mali tukhallawna in anni? Ara'aytum in dafa'tu ilaykum mali tukhalluna anni? Da Allah yanzu in na ba ku dukiyar duka za ku bani in tafi? Qalu na'am na'am, ce sosai sosai. To ka san shi ba Yahude ba abin da ya sani sai dukiya, domin shi yana ganin in ba ta ba rayuwa. Latajidannahum ahrasan nasi alal haya wa min alladhina ashraku. Da bayahudi da bakin arni, shi ba in ba kuɗi to ba rayuwa. Fadafa'atu ilaihim mali, sai na ɗau dukiyata duka na ba su. Fa khallau anni, sai suka bani na iso Madina. Fa kharajtu hatta qadimtu al-Madina, na fito har sai da na zo Madina. Fa balaga zalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan abu ya isa gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala: rabiha Suhaib, rabiha Suhaib. Amma fa Suhaibu ya ci riba, amma fa Suhaibu ya ci riba. Allah ka sa muna cikin masu cin riba. Ibn Sa'ad ya rawaito wannan fi Tabaqat. Wa amma al-aktharuna fa hamalu dhalika ala annaha nazalat fi kulli mujahidin fi sabilillah. Mafi yawan malamai suka ce aya tana magana da duk wanda ya fita ya jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Zancen asbab ne, amma ma'ananta ta ummul jami'a, kama qala ta'ala: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله. Ashe ma ayan da muke ƙoƙarin kawowa tana nan gabanmu. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله لا أحد. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Mun yi bayanin ta ɗazu, ba sai mun ƙara ba, ko sai an ƙara? Tawwa. ولما حمل هشام بن عامر بين الصفين أنكر عليه بعض الناس. Lokacin da wannan bawan Allah Hisham ɗan Amir ya wani irin kurarin zaki ya shiga tsakanin sahu na maƙiya, ya shiga kakkaɓa ana tsaran shi, ankara alaihi ba'dun nas, sai wasu suka ce ai wannan jefa kai a halaka ne. An gane ko? Faradda alaihim Umar bin Khattab wa Abu Hurairah wa ghayrihima. Kuma dan Khattab da Abu Hurairah, Allah ya ƙara musu yadda, nan take suka yi wa masu wannan kalmar raddi. Wa talau hadhihi al-aya, suka karanta wannan aya: wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardati Allah wallahu ra'ufun bil ibad. Allahumma ij'alna min alladhina يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. اللهم عممنا برأفتك ورحمتك وغمدنا بفضلك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.
قلبي.
قد جاء نور من عند ربي مبين للحق ذا الكتاب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
ومن تمسك به يفوز ومن تولى عنه يخيب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
ومن تكلم به يصدق ومن به حكمه يصيب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
كتاب فوز مع الرشاد بطبه ذا يشفى القلوب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
اتلوه دوما أخي الكريم واعمل به لا ريب تثاب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
جنات عدن دار النعيم به السرور ما في الكروب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى.